Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da Sanata Yusuf A. Yusuf daga jihar Taraba, Arewa maso gabashin Najeriya. Distinguish, ina da tambaya kamar haka. Ta farko, shin me kuke tsammani ne ko wani irin shiri kuke wa 2023, babban zaɓe kenan? Kasancewar a wannan zaɓen babu shugaba Muhammadu Buhari a 'yan takara in Allah ya yarda. Shin kuna da ƙwarin gwiwar cewa za ku iya yin abin kirki?
To, alhamdulillah, President Muhammadu Buhari dai ɗan jam'iyya ne, kuma shugaban jam'iyya ne. To, ko da shike shi ba zai tsaya ba 2023, 2023, amma muna da aƙidan cewa zai zamanto cikin wa'anda za su tabbatar APC ta ci zaɓe, da kuma shi ma zai tabbatar da duk wanda zai zo wanda kuma zai karɓa masa ya zamanto mutumin kirki ne, mutum ne na ƙwarai wanda kuma 'yan Najeriya za su gamsu da shi. So don haka a batun zaɓe da sauransu ne na imani Muhammadu Buhari zai wa APC campaign, zai wa ɗan Najeriya wanda zai karɓa masa campaign har a samu a galaba kamar in shi ne yake tsayawa a wannan jam'iyyar.
Wato na lura kamar talakawa tun 2003 suke ta bin shugaba Muhammadu Buhari, ya zama kuma a cikin APC mutane suna cewa ba su ga wanda yake da irin wannan matsayin ba. Ko da shi shugaba Muhammadu Buhari ne yadda yake a yanzu, da zai tsaya takarar ana cewa ba zai samu waɗannan ƙuri'un da yake samun ba. To bari a ce wani ne daban zai takarar, shi yasa ake ganin APC za ta ɗan sha wahala.
Eh, a'a. Abu ne da dimokuraɗiyya ake yi, abu ne kuma wanda jama'a za su fito su zaɓa. Ai ba jam'iyyar da ba ta da wasu kurakurai da ta yi, amma mu mun yi imani a duk wa'annan kurakurai akwai abin da ake cewa muna da opposition. Ai opposition da muke yi da su a nan, su ba su cika cikakken opposition ba. Na biyu kuma mun tabbatar mu abubuwan nan da ake cewa zai zamanto zai rage mana kuri'a, abu ne wanda ba mu kai lokacin ba, amma kuma mun yi imani daga nan har zuwa lokacin da za mu yi zaɓe, har lokacin da za mu fitar da masu gwani da kuma waɗanda za su tsaya zaɓe da sauransu. Na san duk kurakurai da muka yi za mu gyara su, za mu aiwatar da abin da ya kamata a yi, a kuma a gera wa ɗan Najeriya ya samu inda zai sa kuri'arsa inda ta fi masa kamar ta zaɓi APC.
Distinguish, me yasa ka yi tunanin APC ne ta fi wa ɗan Najeriya kuma nan ne zai sa ƙuri'arsa?
Ai abu ne idan ka gani a tsakanin mutane biyu, za ka ga wanne ne ya fi. Idan aka ajiye APC da sauran jam'iyyoyin, sai ka gansu. Ina wasu jam'iyyoyi wanda ma za su kara da APC? Ko da akwai wasu kurakurai da APC ta yi, ina wasu jam'iyyoyi da za su kara da APC? APC ne a family ɗaya ce, a rigingimun da suke cikin APC na family ne, wanda kuma za a zanna a fahimci juna, a yarda da juna, a ci gaba da zamanto a one family. So ni ina gani abu ne within a very short time za a yi solving wannan issues ɗin a ci gaba.
Abin da ake dubawa shine aka ce in kuka yi kuskure wajen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa, to wannan jam'iyyar ta APC za ta iya, wato tarihinta ba mamaki dama shekara 8 za ta iya yi kan mulki.
To ka san akwai maganan da ake cewa I don't know wadda zan yi amfani da shi a Hausa, amma akwai abin da ake cewa retail da akwai kuma abin da ake cewa wholesale. A muddin ba a daina gani abubuwa bisa ga retail, retail, retail ba, don su suka fi yawa. Amma wholesale Abu ne wanda za mu ɗauka da muhimmanci, abu ne za mu canja tafiyar mu from retail to wholesale. So ina gani idan muka yi wannan, za mu ƙayyadar da abin da zai sa mu ci nasara a 2023.
Wato ma'ana za ku tashi daga sai da kaya ɗaiɗai ko shago ku koma kamfani gaba ɗaya kenan.
Gabaki ɗaya.
Mu shiga jihar ka ta Taraba insha Allah. Wannan jiha ce wacce tun 1999 zuwa lokacin da nake magana nan take ƙarƙashin jam'iyya ɗaya ta PDP. Kai kuma yanzu mutumin jam'iyyar APC ne wacce take mulki a tarayya. Ko yaushe sai a yi ta yunƙuri ko za a samu wasu 'yan adawa da za su iya cin zaɓe a jihar, amma sai a'a, ba a samun hakan. Mun ji wani labari game da kai ma cewa kana wani yunƙurin tsayawa takara. Ina gaskiyar maganar nan?
To, a batun tsayawa takara abu ne wanda ake tunanin za a yi, amma ana consultations da sauransu. Amma abin da nake so a fassara a nan shine, Taraba State tun 2015, tun zuwan APC, ai Taraba ta zama jihar APC ce, ko da shike gwamnati ne ta PDP, amma har gobe Taraba jihar APC ce, ko da shike gwamnati ta PDP. So mutane yanzu sun gani riƙon ƙurar PDP tun 2015 har zuwa yanzu, abu ne wanda su talakawan Taraba ma sun gaji da abin da PDP take yi, da abin da gwamnatin PDP take yi. To don haka tabbacecce tana neman ina waɗanda za su zo su yi musu aiki. To shine muke cewa ga APC nan, dama ta mu ce, ƙasar mu ce, za mu tashi mu tabbatar idan da akwai wasu kurakurai da ake yi, mu tabbatar mun gyara kurakuran nan. Kuma ka sani a can baya, ai in cin zaɓe ne, APC ne ta ci 2015, APC ne ta ci 2019. Amma abin da yake faruwa abu ne na kotu. A kotu kuma idan aka je akwai wasu abubuwa da yawa da za a yi la'akari da su wanda ba na zaɓe ba ne. Abu ne na aikin lauyoyi da sauransu. Amma ni na yi imani a 2023 zai zamanto a APC ce za ta ci zaɓe a wannan. Kamar yanzu ai kamar ma ba PDP a Taraba. Don haka a shirye muke mu tattara namu na namu mu koma Taraba mu je mu yi yaƙin neman zaɓe, mu tabbatar kuma APC ta ci wannan zaɓe.
Wato Sanata Yusuf Yusuf, da son samu ne da na tambaye ka, me kake nufi da cewa babu PDP a Taraba bayan ga gwamna Darius Ishaku shine gwamnan jihar?
Eh to, akwai gwamnatin PDP amma ba PDP ma. So ai akwai bambancin ita jam'iyya da kuma shi gwamnati da sauransu. Ai akwai wannan. Abin da nake nufi kenan.
To kusa da ƙarshe mu koma kan jam'iyyar ku ta APC da babban taro da za a yi in Allah ya yarda ran 26 ga watan nan. Amma har yanzu sai hotunan 'yan takara ake ta gani kullum. Ko yau ma da na fito na ga ƙarin hoton shi shugaban kwamitin sulhu ma, wato Abdullahi Adamu, shi ma na ga an sa yana neman, ya gama sulhun, watakila yanzu zai nemi takarar shugabancin jam'iyyar nan ne. Ban ga kuma wasu abubuwa da suke nuna wato taron na akwai wani abu a fili da mu da muke waje da fage za mu gane ba. Shin ya taron nan zai kasance ne tun da ban ga sai da ba sai da fom ne, ko za a daidaita za ku yi ku tsaye da mutanen da za su zama shugabanni ne, ko ya lamarin yake?
To alhamdulillah, magana ɗaya zan ce a wannan. Mu a APC ta rubuta wa INEC akan za a yi convention ran 26 ga watan February. Kuma an je an gabatar da wannan wasiƙa ma wajen shi shugaban ƙasa. Don haka sauran bayani sai a je a samu wajen shi sakataren jam'iyya, wanda kuma shi ne ya zamanto a shugaban 'yan media na Taraba. Ni ba na ma kwamiti na media a wannan caretaker extraordinary convention planning committee. Da ina nan da zan iya magana a kai. Amma yanzu Sauran bayanai wanda watakila za ku gamsu da shi za su fito ne daga shi secretary ko national secretary na ita Caretaker Extraordinary Planning Convention Committee.
Wato mu dai insha Allah mu shirya mu bayyana a dandalin Eagle Square a ranar saboda halartar wannan taron.
Ni dai a maganan da zan ce, mun faɗa wa INEC a 26 za mu yi convention. So sauran magana ko a je wajen INEC ko a je wajen ita, I mean, wajen secretary, shi secretary jam'iyya.
A ƙarshe, bari mu tabbatar da wannan magana ta mun kawo ta, amma bari mu sake ta. Distinguish, kai kana so ka ce wai menene 'yan Najeriya ya kamata su fahimta ne wanda ba su fahimta ba game da jam'iyyar APC da yadda take tunanin ɗorewar mulkinta bayan 2023?
A to ai dama a jam'iyya idan ta fara aiki za ta fara da register members, wanda muka yi yanzu muna da member ɗaya guda miliyan 40 a Najeriya. Na biyu, mun zo mun yi congresses ɗinmu daga ward zuwa local government har muka zuwa jiha. Daga nan kuma sai muka shiga abin da ake cewa reconciliation. Ba reconciliation kuma shine aka bai wa shi Senator, His Excellency Senator Abdullahi Adamu, ya shugabanci yin wannan reconciliation. Kuma ana yi, ni a fahimta na siyasa even awa 24 za a iya yin komai cikin awa 24. So abu ne wanda kuma na family ɗaya za a zanna a fahimci juna, a zanna a yi magana, a samu me ake cewa reconciliation, a samu consensus da sauransu. In ba mu yi sauri ba, cikin kwanaki kaɗan za ku ga all irin wa'annan abubuwa duka an shige, an bar su a baya.
Duk wani ɗan adawa dai mai tunanin karɓe mulki a hannun jam'iyyar kunnan mai tsuntsiya ya sake dabara kenan.
A sai ya sake dabara, amma ba yanzu ba kam. A yi dama mun ƙayyada za mu yi shekara 50 ne a power. So kuma muna kai.
Sanata Yusuf Yusuf, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.